Alhinin rasuwar Sayyada muke. Mun gode Allah, mu al'umma Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙasaitarsa cikin sanin Allah, saboda shi ne tushen sanin Allah ɗin ma ga baki ɗaya, uluhiyya da wahidiya duk ga baki ɗaya, ya san kuma shi ne kuma ya fi mu sanin ma'anar wannan lami na alhamdulillahi. To don haka shi komai na Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama girman Allah yake gani a cikin komai, kyan Allah yake gani a cikin komai, hikimar Allah yake gani a cikin komai, alherin Allah yake gani a cikin komai. Duk in abu ya yi daɗi, manzo Allah ya sai ya ce alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Godiya ta tabbata ga Allah wanda da ni'imarsa ne duk kyawawa, duk daɗaɗa, wato da ƙur'ani da hadisi manzo Allah haɗari ne da su na tashin hankali. Me haɗarinsu? Giramar da aka yi magana da ita, yaren da Allah, kalmar da Allah ya faɗa ta nan wajen ce, kuma ba ta ɗaukan a ɗauke ta daga nan wajen, to magana ba ta miƙe ba. Haka kalmar da Annabi Muhammad ya faɗa, in dai shi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, ba ko wani sahabi ya fassara ta ba, ko wani malamin cikin bujiman malaman hadisi sun fassara ta ba, in dai wannan kalmar, to wannan kalmar ta nan wajen ce, ba za ta iya ɗauke ta ba. Sai dai malami ya kwatanta fassara ta da iya hankalinsa, ko da iya yanda yare ya bashi, ko da iya sanin larabcinsa, ko da ya san larabcin kuma ta ƙaƙa zai fassara shi da yaren hausansa, ko da yaren turancinsa, ko da yaren abu. Ta nan dukkanin abubuwa ba da so ba, ba da yadda ba, waɗannan abubuwan suka lalace. To alhamdulillahi lazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan kishiyan wannan kuma jalala ta zo, aka sha wuya, duk dai waye mai yi ba Allah ba. Wa anna ila rabbikal muntaha wa annahu huwa abhaka, huwa abka, huwa abata, huwa ahaya, huwa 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 rabbu shi'ra, huwa huwa. To da wanne za a yi fushi? Da wani aiki za a yi? Kuma lalle ko da komai ƙasaitar hadaran Allah, komai ƙasaitar sarauta Allah, inda abin namu ne ya zo ya aiki, ya zo ya mana fin ƙarfi, ya yi mana tasar aiki da shi, to lalle za mu nuna mun yi fushi, saboda zalunci ya shiga. Ko mutum ya fi ƙarfinka ya zo ya aiki a cikin kayanka, ƙarfin ya shiga. A'a, shi Allah maliku ne, duk waɗanda suka mallaki wani abu to shi ne mamallakinsu, sannan kuma maliku ne, duk kayan da suka mallaka ma nasa ne. Aro ajiya kawai, mustakhlifi na fi kawai, wani ajiye min abin nan nawa, ita sarrafi da shi, ka ɗan ci na ci, ka sha na sha, kaza, amma dai nawa ne. Haka shugabanninmu malaman shari'a suka faɗa. Amma kuma idan muka koma wajen shugabanninmu malaman hakika, a'a, mu shine wajibul wujubu, mu mumkinai ne, babu ta taɓa yin ma, kai ɗin ma ina kake bare haka yi wani abu, babu ba ta taɓa yin wani abu ba. To shi kenan, shine kuma to ko abu ya sai manzo Allah ya ce alhamdulillah ala kulli hali, kai alhamdulillah dai a bisa kowane hali. Allah ya zo ya ɗau ɗansa Sayyidina Ibrahim, rai yana kai yana kawa, rai yana kai yana kawa, idan annabi tana hawaye yana kuka. Wani sahabi ya ce masa, ya Rasulullah, Kai ma kana kuka? Sai ce wannan rahama ce. In mutum an yi rasuwa ya dinga kuka rahama ce. Hatta ihun ma an zo an ce da sai da Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya wa matacce azaba da kukan iyalinsa. Ta ce Allah ya fi ƙarfin mataccen da ba abin da ya yi dan iyalinsa sun yi kuka, suna kuka sun yi asara a yi ma azaba da shi. Don Allah ku je ku gyara karatu, ku ji dai abin da ya faɗa. Ha kawai musulmi kuma matacce, kuma dan mutane sun ga masifa babba ta same su, kawai sun yi kuka, kawai sai Allah ya wa mataccen su azaba da kukansu. Don Allah ku je ku gyara karatu. Sai da Aisha kenan, kuma mun ji daɗin wannan magana ta sai da ji ta faɗa. Tana da naƙida ce ta tashin hankali, malama ce kuma ba ta wasa ba. Irin wayannan karatuka nata suna nan masu ban mamaki. An ce da kare da mace da jaki suna karya sallar su. Oh, har ma mace kun sa ta a cikin wani. Na sha ganin sa yana sallah, ni ina gabas, sai zai yin sujada, sannan ya daki kafata, sannan ɗauke kafata, sannan ya sujada, sannan ya mai da kafata. Amma ban karya masa sallah ba, sai dan wuce haidi wajen gaba. To, haka dai wayanda suka rawaito suka ce su rawaito kuma sun yi gaskiya, amma dai kuma fahimtar karatu daban, ruwaya karatu daban. Shi manzo Allah da kansa ya ce ka ji abin da ya faɗa, ka haddace, ka isar. Da yawa wanda ya isar, ya isar wa wanda ya fi shi fahimta me annabi yake nufi. To amma kuma yanzu shi yana da ladan isarwa. Allah ya saka wa sahabbai da dukkanin malaman hadisi da alkhairi, sun isar da wani abu ma ba su iya gane shi, wani abu ya yi zafi, ya yi zafi, amma dai ba shi ya faɗa ba. Kuma in gane to wallahi Allah ba zai hana wanda zai fahimce shi ba, su za su kai shi. To lallai manzo Allah sallallahu yana hawaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ido dai yana kuka, zuciya tana raɗaɗi, tana ciwo, amma ba za mu faɗa abin da zai sa Ubangiji fushi ba. Mun san me za mu faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Mun gode Allah jidda wannan lokaci na tafiyar wannan shugaba tamu, sai da Maryam, shugaba ce a faila, tana daga cikin waɗanda Shehu ya godewa cewa sun taimake shi cikin isar da failarsa. Sai da Maryam tana daga ciki. Shugaba ce a addinin nan namu, sai da ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Hatta malaman Saudiya da irin ƙarfinsu da irin wahabiyancinsu da irin kuma, amma ba su isa wajen sai da Maryam. Su mai da ita ma abokin wasa. Bin Baz haka yake kama hannunta yake tana ina shekatu Maryam kaza, yau gidana za ki ci abinci. Su ta bugawa da abu. To da kowanne. Sannan ta yi ƙoƙari a Afirka nan, tana daga cikin iyayen Afirka hakan. Ta yi ƙoƙari a Senegal, ta yi wa tsangayoyi na karatun Ƙur'ani, ta yi musu ƙoƙari. Akwai lokacin da wata minista ko ministan lafiya ce ko mai ta tashi cewa sai ta hana karatun allo a Senegal. Da gaske kuwa cewa su suka kawo ƙazanta, a yi ga murid amma bata ji tsoronsu ba, da sai da Maryam ta iya maganinta. Ai inda suke karatun ƙazanta ne, suna ɗaukan cuta, suna kaza kaza. Nan da nan, nan da nan sai da Maryam ta fita ƙasashen duniya. Allah ya hore mata ta tattaro kuɗi. Shugaban Jazair yana daga cikin wanda ya taimake ta ƙwarai da gaske, da Khalifa mu Shehu Malam Ishaqa, Allah ya saka musu da alkhairi. Nan da nan ta zo babban wuri a cikin Dakar ɗin, kamar yanzu a ce menene ake cewa wajen da shugabanni ne gidan GRA. GRN Dakar ɗin wanda sai ƙasashen manyan Turai suke zuwa su gidaje, an ta zo ta siyi fila gidan da ba kamansa a wajen, ta siya, ta mai da shi Darul Qur'an, ta mai da shi makaranta. Sannan Khalifa Malam Ishaqa ya bata luxurious ina wayannan dogwaye, ya bata su da yawa, aka yi fenti aka sa Darul Qur'ani. Duk inda ka duba a Dakar wayannan luxurious ne suke yawo Darul Qur'ani. Sannan fa sai da Maryam ta sa ta a gaba, Yan TV, yan waye su zo su gani, gashi nan almajiran ma a mota ake ɗauka kaza kaza. Ai fa yan Senegal suka yi wa ministan nan ca, dole da aka sauke ta. Da aka sauke to banda sheka irin wannan ta yi maganin shugabannin ƙasashen Faransa nawa, sai da Maryam ta yi maganin shugabannin Senegal nawa, ta yi maganin manya a cikin shehunanmu manya radiyallahu anhu masu ƙasaita wajen Allah wanda ana tsoronsu, ba kamar wani babban shehin ma a wata ƙasa, ba a nan ƙasar mu ta Nijeriya take ba. Amma sai da Maryam ta gyara mazama. Ana yi mata ake kafa ƙarfin kowa ya ce banda sai da Maryam. Banda lalle garkama ya Shehu. Aka jikan hajiya ya sa mata wannan suna. Garkama ya Shehu ta ce, jika, me garkama? Ice babba. Me girma. Garkama ya Shehu. Shehu Muhammadu Lamin, Muhammadu Lamin mutumin Imaratul Arabiya, ko a Dubai din yake ko Imaratul Arabiya din da ya wannan wuraren nasu. Babansa Sharifi jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To Shehu ya je gidansu. Shehu ya yi kai da kawa a Dubai sosai. Akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninsa da shugaban ƙasar Dubai. Da addu'ar Shehu da komai, wannan Dubai din da wannan arzikin na da komai addu'ar Shehu ce radiyallahu anhu. Wani ka gaya ma wannan sai ga mun cika jaye-jaye da document da komai. To a irin wannan zuwan nasa kawai Shehu ya sa a kawo mai mota a tambayi gari kaza aka kai shi, a tambayi unguwa kaza a kai shi. Sai da aka zo ya ce yana neman wani, ce ba a san shi ba. Yana neman wani ba a san shi ba. Shehu ya ce idan ku ba ku san shi ba, sanda ta za ta kai mu. Su Shehu Lamin, su Shehu Sani Awa ya ce ku dawo bayana ku, ni kuma sandan nan za ta kai mu wajen kai. Kallu sabilan naqati fa innaha ma'muratu. Shehu ce sanda ta za ta kai ni. Shehu ya zo ya tsaya a ƙofa gida ya ce a kwankwasa ƙofa, nan ne gida. Ana kwankwasa ƙofa da dattijo da 'ya'yansa da waye suka fito taryan Shehu. Aka yi gama liyafa, aka gama kuma Shehu ya tarbiyantar da su duka. Ya tarbiyantar da su. Sai daga baya a cikin ko Shehu Sani Awal yake tambaye su, dama kun san Shehu zai zo ne? Suka ce wallahi babanmu yana tashi daga bacci ya ce annabi ya ce masa yau za su yi babban bako, khalifansa zai zo gidan nan. Babanmu ya sa aka je kasuwa aka yi ta siyo kaya, aka dafa abu, aka yi duk wannan shirye-shirye. Dama jira muke kawai mu ji ƙuyar ƙofa. Sai ga to ikon Allah tun daga wannan lokacin ba su ƙara jin ma wani labarin Shehu ba, labari ya shikenan ma. Har ma dattijo ya rasu, har sai shi wannan kalifansa babban malami ne, Muhammadu Lamin. Sai wajen 1986 ma ko 87, mu dai Kano Shehu Hassan din ya tafi kenan ba daɗewa, wajen 1986 ko 87. Sannan Shehu shi Muhammadu ya ji labarin Kaulahan, ya ji labarin ai gidan Shehu na nan, zuriyarsa na nan, almajiransa, ya ji labarin ko fa ya soma aiko wa Shehu Abdullahi cewa zai zo ya sanar da su abin da babansu ma bai sanar da su ba. Zai zo ya sanar abin da Shehu bai gaya musu shi ba, kuma zai zo ya magana da Shehu a kabarinsa. Ho, Madina ta rikice, aka ce ai sabon kuɗi ya bayyana, waye kaza da abu ya so ya zama faɗa, wayan suna ƙarya, wayan suna shi kai. Sai da Shehu Mahin nan sai da suka ba kalifan ba, sifikan Madina, yadda wata magana ta shiga sai da Aisha ta ce ƙaryar banza ba Shehu Mahin ya ce ke kaka na fa ya ce fa kan mi inkari fa, in abu ya bayyana ka a inkari fa, ka aje ya zama abin da sai ta ce ni zai zo ya ƙara kaza bayan sai ta je ƙololuwa cikin ma'arifa. To har ya shirya, har ya faɗi rana da zai zo, Shehu Abdullahi ya aika yana gayyatarsa kaza. Shehu Abdullahi ya tura duk Larabawa su zo, mutanen Murtaniya duk su zo, duk gabaki ɗaya. Aka shirya cewa idan ya zo sai da Maryam ta fara taransa a Dakar. Sai da Maryam ce Mai masaukin farko radiyallahu ta'ala anhu ya Muhammadu Lamine ya sa kwai jalal, kwai haiba, kwai kwarji, gira sama'a da take. Na gan shi da ido na. Ya zo har Kano ya yi majalisi, Shehu Ismaila Khalifa ya fasara majalisinsa a Kano. Duk abin da aka tara masa a Kano kuɗin hadiya ɗin nan aka ce me wannan, aka ce al'ada ce ta, ya ce to gobe da safe su zo da kuɗin. Gobe da safe aka zo da su da duk Shehu ne, Shehu Usman Bashir ya ce a kai shi kasuwar awaki, kasuwar dabbobi, aka je aka sai dabbobi na awaki na duga da nan gidan Alhaji Ubari aka kawo su, ya yanka su da hannunsa, aka dafa, aka yi liyafa, ya raba mutane. Muhammadu Lamin. To shi kuma sai da Maryam ta kashi. Ai shi dai daga saukarsa a Dakar sai da Maryam ta fara murje shi. Tun daga wajen sai da Maryam ta ce zubi ne kawai bai sauka ba, sai da Maryam ta sauke. Tun daga ne ya ga o wai mace kenan tasu, to wannan ya haɗu da mazan kuma ya za a yi? Shi dai koma zai aka ce ai wallahi ya gaje Madina, sai ka je Madina nan khalifa na can na jiran ka. Shehu Abdullahi ba. Shehu Abdullahi ya ce kowa ya abin da ina nan ina zaune kan kujera ta ina cin goro na, kowa ya zo ya sa. Radiyallahu ta'ala anhu. Khalifa na can na jiran ka. Aka shirya taro a Madina, aka shirya kaza ga gausin da zai zo ya magana da Shehu a Raula ya sanar da mu abu da yana sauka a mota, tilmidi yana kallon sa, sai tilmidi ya ce da ko Haji Bashir ko wanda ko Shehu da Shehu Hadi, da Allah na tafi gida, ku ga Alhaji Abdullahi babansa majzubi ne ya saukar da shi kawai, ni na tafi gida ma. Wallahi haka tilmidi ya ce a ga Shehu Abdullahi. Subhanallah. Aka shiga falon Shehu Abdullahi, Shehu Abdullahi Muhammad yana ganin Shehu Abdullahi ya sa kuka. Suna arba da Shehu Abdullahi ya narke ya sa kuka. Shehu Abdullahi ya ce, ba kuka za ka yi ba, tashi za ka yi ka sanar da mu Shehu. Kuma yanzu mu je Raula a ziyara, kai mana hira da Shehu. Mu ce shi wallahi bai faɗa ba, ya ce wallahi ka faɗa, wallahi an yi wannan. Shehu Abdullahi ya ce wallahi ka faɗa. Sai shi Shehu Abdullahi ya ce a ba komai kai. Abinda Shehu ya baka mu ma duk ya ba mu. Duk wannan jama'a da ka gani wannan abu yana kirjinsu. Kuma in Allah da zan sa ka shiga duniya ka je ka gano almajiran Shehu, ka ga su ma duk ya ba su wannan abu, ba wai ku kaɗai, ba wai ku kaɗai yake banta ba. Gaskiya ka faɗa, amma ba yanda kake zato ba ne. Ake maro. Shi kenan Larabawa kuma suka sauka da shiga. Sannan Shehu Abdullahi ya ce da sai da Maryam to ta shigo da shi kuma ƙasashen Afirka ya ga 'yan uwa. Ta zo mana da shi Kano, ta zo da shi Ghana, ta shiga da shi. To sai da ta iya Shehu Muhammadu Lamin da abubuwa da yawa, ƙarfi tana da ƙarfi cikin Allah. Wa'insu maganganun nata ma sai mutum ya ce ƙaga aka yi. Yana daga ce an ce Shehu yana tafsiri a Kosi aka haife ta, ita ma haihuwar Kosi ce, ita Shehu Tijjani ya sai da Kaji. Da Shehu yana tafsiri ya zo daidai suratu Maryam, ya zo daidai sura, aka zo aka ce masa Asasa ta haihu, babarsu kenan. Shehu ya ce me ta samu? Aka ce mace. Shehu ya ce ai ni namiji na gani, zai cika duniya, zai kaza. Namiji aka nuna. Shehu Allah mai iko ne. Amma namiji ne mai, Shehu ya ce namiji ya gani mai ƙasaita wanda zai cika duniya da kaza. Sai Shehu ya ce to mun gode Allah, gashi mun zo suratu Maryam, sunanta Maryam. Lallai mace ce amma mai ƙarfi cikin Allah, mai ma'arifa cikin Allah irin namiji kamar sai da Maryam. Tunda ba wai sunan wata aka sa mata ba, a'a ita Allah ne, su Qur'ani ne ya bata suna. Ana tafsiri aka haife ta aka sa mata wannan suna ɗin. Kuma abun mamaki ta haddace Qur'ani tana wajen shekara 6. Ba tafiyar Shehu hajji ta farko, Shehu da kansa ya dinga karanta, Shehu da kansa ya zama malamin Qur'anin ta. To kuma har tafiyar Shehu hajji ta zo, sai Shehu ya sa ta akwai sunan malamin Na gida sai Shehu ya danka ta hannunsa. Shehu ya dawo daga hajji, malami ya masa bishara cewa sai da ta gama haɗa ƙur'aninta. To sai Shehu kuma ya sa ta hannun Rabbani, kuma ta tajwidin ƙur'ani ta komai. Daga nan sai Shehu ya sa ta hannun Shehul Islami Ahmad Cham. Shehu ya sa ta hannun Shehul Islam, kuma ta ci gaba da karatun ta hannun Ahmad Cham. Kuma tun daga nan fa kuma tana da 'yan shekaru kaɗan, Shehu ya aurar da ita ga almajirinsa babba Alhaji Umar Kan. Alhaji Umar Kan Dakar, shehi ne babba, ya isa duk su kwanakiriya ɗin nan, su waye ɗin nan, duk da sunansa a ciki, namiji ne. Kafin Shehu ya samu gida a Dakar ma, zawiyar Alhaji Umar Kan nan ne masauki, nan ake sauka da komai. Abin da ya nuna ma girman Alhaji Umar Kan da tafiyarsa cikin Allah, dan boko ne kuma na tashin hankali, shi yake wa Shehu tarjama tsakaninsa da duk Turawan Faransa, shi yake wa Shehu. Ya yi fentin gidansa da komai, amma akwai wani waje da Shehu ya kaki ya kuma ya ce wallahi nan dai ka a yi fenti. Alhaji Umar Kan babba ne ƙwarai da gaske. Mai za ka san bawan Allah ne wanda ya iya ɗaukan nauyin sayyada, wanda duk almajiran Shehu yana daga karamata kuma da kirkinta da sayyada. Ba ta so ka zo shigewa ka sauka da kar ka shige Kaula kawai baka biyo ta nan, kuma ita za ta yi ma hidima ba wai dan kai ka bata kaza ba, amma ba ta so a ce ka shige baka huta ba, baka zo ka ci abinci, ka yi wanka, ka yi kaza kaza ba. Kuɗi dai Allah ya bata kuɗi abin da ya fi ƙarfin hankali, amma ta iya ƙirga ma wallahi ta iya ba. Ta iya kirgawa ta san nawa ne ma sai dai ƙirga mata ake. Majzubiya ta tashin ai akwai wata magana da suke da sa alhamdulillah mun gode Allah, muna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da Shehu Tijjani, muna da Shehu Ibrahim, muna da Qur'ani, me muke tsoro a lahira? Yanzu suna ta sa wannan magana, suna cewa kila sallama a ce sai duk gaba ki ɗaya. Namiji ce hakan inda za ka san namiji ce. Kuma manyan 'ya'yan Shehu da yawa wanda ita ta rene su, hatta kalifan mu ɗin nan ne duk gaba ki ɗaya tsora ake yi. Kowa sai da ta sauka gidansa to dai ya fita ya bar gida. Sai Shehu Abdullahi yana, ni abin da ya ba na so ta sauka a gidana, inda ta kan gadon nan yadda take zaune haka duk yaran nan za su hau a ci abinci. Makarantar a ita duk inda take nan almajirin, ko gidan shugaban ƙasa za a shiga to almajirinta sai ya shiga. Ka a ce almajirin kuma ko laifi almajirin ta yau baban almajirin bai isa ya hukunci a shi ba. Ba dai ka ce ka bani hukunci ne ke karanta ba. Duk su mun jinna almajiranta, almajiran sai da daban ne. Shaulami ita ta rene shi, yana cewa uwata, kuma ta yi ma aure, ta yi ma da ya Shehu Sani Awwal da ta raina mama Janka radiyallahu ta'ala anha, ta aure da yawa. Ta zo ta ɗau sai da mu, sai da Aisha kawai ta ɗauke ta yi Dakar da ita. Sai da take gaya ma wata rana Shehu ya zo Dakar, Shehu yana zaune ana ta shigo da abinci, za a ci abinci. To sai da Aisha ma ta shigo da abinci, tana budurwa. Shehu ya kalle ta, Shehu ce ni wannan ba Aisha ce ‘yata ba kuwa? Sai ta ce ni ce. Ke me ya kawo ki nan garin? Ta ce sai da ta ɗauko ni. Shehu ya ce ni fa ba na san yara na su baro Kaula haɗin nan su dawo nan Dakar capital, kasan capital da kuma sai shi ya ce to zo, idan zan tafi an ajiye mota an shirya, kafin na shiga motar nan ki sauri ki shiga. In kika shiga ni kuma zan shiga in zauna, na san dai sai da ba ta ce in tashi ba. Kaga Shehu yake shirya. Za ka san wace ce sai da Maryam ba wasa ba. Sai na san dai in na shiga ba ce in tashi ba. Kan fa ki bari in riga ki shiga, za ta ce ki fito. Shi kuma ba zai iya cewa dawo. Kan fa ki bari sai da ta ce to. Kan kuma ki nuna mata mun yi wannan sai da ta ce to.
Ya ci gaba da hayaniyar Shehu ya zo kai da aka gama. Shehu zai tafi, an kawo mota. To kila wancan ɓangaren ko wani babban ne a ciki, Allahu a'lam. Shehu radiyallahu, Shehu zai shiga mota sai da kur sai da Aisha ta shiga. Shehu ya shiga ya zauna kawai ya buɗe Qur'ani ya hau karatu. Kan ma ai wata magana da shi. Shehu ya buɗe Qur'ani ya hau karatu. Sai da Maryam ta kalla kawai ta ƙyale. Ta san wannan wani fulan ne Shehu ya haɗa. Allahu akbar. Sannan Shehu ya kawo sai da zai ce da mahaifiyarta to Allah ko sai da ta zo ta ce a bata ita ce a'a. To ji ba yaran Afirka nan 'ya'yan manya da sai da ta karantar da su ta tafi da kuma sun yi albarka, suna da yawa ƙwarai da gaske. Ilan sai da abokiyar ƙur'ani ce, sunanta ya haɗu da ƙur'ani. Har ita ma suna ce mata mace mai magana da ƙur'ani, radiyallahu ta'ala anha. Suna ce mata kuma tana da karama ƙwarai da gaske. Ta fi so ma ka ce mata ai buƙatarka wallahi ai na yi kaza, na yi addu'a kaza, na gaya wa suwana kaza, ce to je ka ta biya. Ita ta fi son ma ta ji ma buƙatar da abu. Ta zo Kano wata shekara, to akwai wani babban malami ana rigima da a gandu, ana rigima wani masallaci. Rigima masallacin nan an daɗe ta ƙi ci, ta ƙi cinyewa. Na gaya masa cewa to sai da Maryam ta zo, ce to mu je. Muka zo ya kawo hadiyarsa kuma ya gaya mata ga abin, ya gaya mata, ya gaya mata, ita ce wa inna jundana lahumul galibun. Yes, haka ta faɗa kawai, inna jundana lahumul galibun. Kenan muka tafi. Ya mun ce to tun da kaji sai da ta ai an ga. Tun daga nan aka ƙara abu. Duk ya ga ce yaya sai da mai karama. Wa inna jundana lahumul galibun. Eh, ce ƙwarai da gaske. Kaga ƴaƴan Shehu kam suna da karama duka, amma kowanne akwai kususiyarsa. Sai da kususiyarta daban ce, radiyallahu ta'ala anha. Mun gode Allah, ka Allah ya ɗauke mana wannan ƙarfi a cikin 'yan faila, a cikin zuriyar Shehu, a cikin zuriyar mu ma duk gaba ɗaya, a cikin 'yan faila. Albarka annabi, Allah ya bar mana wannan ƙarfi, Allah ya bar mana wannan mu'ujiza ta da Qur'ani da komai. Allah ya gada mana, ya gada iyalanmu duka, ya bar shi cikin zuriyar Shehu radiyallahu ta'ala anha da duka ƙwarai. Allah ya saka mata da alheri. Shekara wajen 88 ai ba wasa ba. Kuma a cikin aiki Allah ya ba ta zuriya masu albarka, mijinta hadimi ne ƙwarai da gaske. Tana da farfesosi manya wajen guda biyu, sannan tana da ambassador Ibn Amar guda ɗaya, da banda kuma 'ya'yanta bayin Allah manya. Akwai 'yarta Ajama, matar Hamza Air, Alhaji Hamza Air na Lagos, ita ma da 'ya'yanta da yawa wanda sun Alhaji Mai Gemu ma yana da ɗa da ita bai yana da abubuwan ta ƙwarai da gaske. Allah ya saka mata da alkhairi. Duk mune wa 'yan uwa ta'aziyya da 'yan uwa da duk suke zuwa don ta'aziyya da kuma sabunta zumunci ga aranmu mu Bubuci radiyallahu anhu da Shehu Nasibi shi ma Bici da dukkan 'yan uwa da wani suke kan hanya da wanda za duk muna yi wa 'yan uwa kowa ta'aziyya. Mun gode Allah, lamarin Shehu na kowa ne, kuma duk 'yan faila ne. Shehu mai albarka ne, ko ba wannan mukami da Allah ya bashi ba, Allah ya yi wa Shehu albarka. Duk wani abu da ya rataye da Shehu sai ka gan shi mai albarka. Ɗa ne na jiki da ruhin, ɗa ne na ruhin, sai ka gansu duk masu albarka ne. Mun gode Allah. Duk wata alaƙa da ta rataye da Shehu sai ka gansu tana da albarka duniya da lahira. Da haka muna roƙa wajen Allah, Allah ya ba mu tare da shi, barka annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya dawwamar da alaƙa mu. Shehu Sani Kafanga yana dawwama wannan addu'a, kuma yana cewa duk da muna da yaƙinin Shehu ya faɗa mana ya ce haɗuwar da ba rabuwa har tashin kiyama.
Ke cewa amma dai muna ƙara jaddada addu'a Allah ya dawamar da mu na Shehu, ya ban mu da wannan alaƙa duniya da lahira, don mu mu amfanu, don wannan albarka ta shafe mu har kuma zuwa ranar tashin kiyama. Riwaya ta inganta a ƙarfa Shehu radiyallahu ta'ala anhu ramanon da yawa duk almajiransa kiyama da waɗanda ya faɗa, da kuma magana da yake cewa duk wanda ya tarar da shi a mukaminsa da Allah zai ba shi ranar tashin kiyama sai ya yi da na sani ina ma ya ƙara soyayya, ko sai ya ji alisi sani, ko sai ya ji alisi. To Allah ya sami da na sani ɗan kaɗan mai soyayya sosai da shauran yan uwa dai duk muna yi muku sanda zuwa ga ɗan shehinmu Suleiman, wanda albarkar mahaifinsa muke cikin dukkan alherin da muke kai. Wallahi azim, mahaifinsa ya koya mana soyayyar Shehu radiyallahu ta'ala anhu a cikin irin tafiya ta Kano, a cikin irin tafiya ta malaman Kano da ƙarfinsu da kaza. Lalle haka ma da yake wannan tafiya, amma kuma yana da cillawa a cikin hadarar Shehu. Idan abubuwansa da abubuwan da ya faɗa da abubuwan da aka gani, to lallai akwai ban mamaki. Da yawa mun kira za su zo su ce, "Malam, almajirinka ya ce kaza." Akwai wani mai baki wanda shi ake turowa, shi zo ya mana gulma, ya mana ikon Allah, mu kuma mu muka yi abun ba. Ƙofar mata matattara ce ta zawuyoyi duka, saboda ana yin wani zikiri na ran Juma'a. Akwai zikirin Juma'a da ake din an sako daga sallar Juma'a, to kuma za a taru nan a yi ta zikirin nan, a yi ta zikirin nan har la'asar. Sannan kuma kowa to ko na mutanen ko ina Kano da kewayen ta duk ana zuwa ƙungiyar zikiri, ba wai dan saboda gidan malam yana nan ba ko a ƙungiyar zikirin ce dai, saboda akwai shugabannin ƙungiyoyin zikirin a wayannan unguwoyi. Wayansu almajiran malam ne, wayansu almajiran wayansu daga cikin shekunan ne. Kuma har a cikin wayannan jama'a ba za a rasa masu irin faɗan maganganu ba. Akwai almajiran kaza, akwai almajiran kaza. To irin wayannan za su zo su faɗi wata magana. To tun da ƴan uwa ba su san wani ba, sai dai malam ko almajiran zai a zo a ce ai mu ne. Malam yara sun ce kaza, sun ce inna lillahi wa inna ilaihi kaza. Ya faɗa ya sai a tafi ce kar ku yi magana a gabansa. Mahajubi ne. An taɓa faɗa wata magana mai zafi kaza. Muka zaci duniya ta tashi. Aka zo aka malam ya faɗa, ya faɗa, ya ce kar ku ƙara magana a gabansa. Ya shiga gida kawai. Da zai fito sallar la'asar, sai gashi ya fito da rubutu, ya je ya ɗauko wannan maganar a cikin Futuhatul Makiya. Hadarar Fattahu, sunan Allah, Muhyiddin ya yi magana akan sunan Allah Al-Fattahu. To inda ya mutum ya samu wannan fatahi na sunan Allah Al-Fattahu kaza kaza. Daidai wannan magana da aka ga Muhyiddin ya faɗe ta da kawai kawai malam ya rarraba mana. Kaga irin wannan ga wani shi ma an shiga uku ya faɗa, namiji ne haka wallahi. Akwai shekarar da an siyo min sabuwar rikoda a wannan lokaci. To sai da ma ya ce to mu je mu samu kaset, ni da Tijjani Sula Dauta ɗin nan, kowa ya dinga yin ɗaukar magana, kowa ya dinga yin majalisi a cikin kaset ɗin, ya zo ya kawo masa. In na yi magana ne bayani ne bayani a ciki, sai in zo in kawo masa. Zai kunna ya ji, ya ji, sai ce to Tijjani kuma ya je ya goge, shi ma ya nasa. Ba sai da wata rana Tijjani ya zagi a ciki. Sai ma ya ce kai ka ga na zauna don ji zagi a tun daga nan aka daina jin ma da na wanda nasa duk gabaki ɗaya. Wallahi mun gode Allah, mun ta godiya, Allah ya ƙara mana barkarsu, barka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mazaje ne cikin Allah, mazaje ne cikin ilimi da zahiri da baɗini. Ya isa dai a ce shi ya ci gaba da ba da karatu bayan rasuwar Shehu Mai Hula. Wanda ya san makarantar Shehu Mai Hula a wannan lokaci, a wannan lokaci Gidan Shehu Mai Hula da gidan Wazirin Kano, gidan Wazirin Kano, wan Isa Waziri. A wannan lokaci makarantunsu ba kamar su a wannan lokaci, saboda shehunai galibi sun rarrasu. Bayan Shehu Mai Hula ya rasu, alhamdulillah, su da kansu suka ga sun yi rabo kala-kala, ga Alai Sani ya zama khalifa, wa Shehu akwai shi ya ci gaba, Shehu Malam wane ne shi ya ci gaba da Ashafa, wane ne ya ce, to shi kuma malam ya ci gaba da ba da karatun da Shehu Mai Hula yake. Jibi irin farfesosin jami'a da suke wannan makaranta, jibi irin manyan malaman da suke, ga Shehu Kano Gusau da wanda ake ce a nan Kano yake zaune, da irin manyan dai da suke zaune a wannan makaranta. Amma malam ba wasa aka ce ya ci gaba. Su da kansu suka ce to don su sauƙaƙa masa, in yana so ya dace duk a dawo farko, ya ce a Allah ya sauƙaƙe. A ce makarantar Shehu Mai Hula ta dawo farko a zamaninsa, kowa ya ci gaba inda ya tsaya, ci gaba za a yi. Har ma ya taɓa faɗan ya yi mafarki ya ɗau Shehu Mai Hula a ka, kuma ga wata fitila a hannunsa. Suka tambaye shi me ya fassara wannan, ya ce kila karatun tajwidin da suka sa a makarantar ne zamanin Shehu Mai Hula babu, ba sa yin sa, amma zamanin su suka sa wannan karatun tajwidi da abubuwa. To bayan ya karɓi makaranta an fara, Shehu Mai Hula ya turo Shehu Malam Aminu Mai Yama, Allah ya ba mu albarka su, shi ma yana zuwa nan gida ya karatu wajen malam. Shehu Sani Kafanga ya turo shi Shehu Malam Aminu, a zo a gaya wa malam cewa da na yi kuka, na yi kuka, na yi kuka, na ce fiƙihu ya faɗi a Kano tun da malam Mai Hula ya rasu, fiƙihu ya, amma tun da aka ce malam Isa Ƙofar Mata ya dawo, to na ce alhamdulillah fiƙihu yana nan. To a gaya wa malam na kaɗe littattafai na, na fito da su, Laraban nan ya zo mu fara karatu, ya mun bita. Wai malam zai biya maka. Na kaɗe littattafai na, na fito da su. Malam ya kalli Malam Aminu, ya ce kai Malam Aminu, kai yanzu wannan wata magana kake ce? Wallahi haka shehi ya aiko ni. Wallahi ka san kuma shehi ya aiko ni, ba ni da tawa. Malam ya ce ka je ka gaya masa ba zan iya ba. Malam Aminu ya je gaya masa, ce ka ce dole ne, dole ne Laraba ina jiransa. Malam ya ce to ba laifi. Laraba ya ƙi, malam bai je ba. Sai ranar Asabar Malam Aminu ya zo ce shehi ya ce ya fito da littafai, ya shirya. Ce Malam Aminu, kai ma dai ka san wannan abu ba zai yi ba. Ce to wallahi ni dai haka Shehu ya ce to a ce Laraba mai zuwa, a ce Laraba mai zuwa, zai Laraba mai zuwa ma malam ya ƙi. Ya kuma ashe zan je in ce zan biya Shehu Mai Hula karatu, ashe zan je in ce zan biya wa shehi Shehu Mai Hula karatu. Malam Aminu ya ce to wallahi malam fa ya kai ƙarshe, malam fa ya ce a zo a gaya ma, in dai zai zo ya biya ma karatu, ashe zai je ya biya Shehu Mai Hula karatu. Ya yi dariya, ya yi to a je a tambaye shi da wani izinai da wani izinai ne a hannunsa, da wani izinai da wani izinai ne a hannunsa. Aka zo aka ce ka ce masa ba kowanne. Ce to ka je ka gaya masa duk izini na da nake da shi na malamai na gashi, da kuma duk izini da nake da shi na wajen Shehu Ibrahim gasu, jaka ce ga tana a ciki. Duk ya yi photostat ya komai a kawo in sa hannu. Na ba shi komai nawa, na ba shi komai nawa. Malam Aminu ya zo ya gaya wa malam, malam ya ce to ka bari za mu ranar Alhamis ka zo za mu koma wajen Shehu a kan wannan magana. Suka koma, malam ya gaya masa, to wallahi ina da abokin karatu na Malam Ahmadu, na duk abin da Shehu Mai Hula zai ba mu tare, yanzu in na samu wannan shi bai samu ba, wannan shi ne da na zo Shehu ya san yadda zai yi. To shi ma an ba shi, shi ma a ci. To mun gode, Allah ya saka da alheri. To Shehu ɗan aika Malam Aminu ja malam To shi ma Malam Aminu wajena, na gode, na gode. Suka zo da aka fa shi yasa. Ai Shehu Faruk ya ji, Shehu Faruk ya ce, malam ku koma, wallahi ku ce ni ma. Ko ya ce malam suka koma da godiya da to don Allah akwai ragowar magana. Magana hayo su malam Isa me ya magana? Shugaban mu Faruku. To wannan yaron kuke so in sa a yi? Ta to wallahi su. Ne to dai kenan. To har shi ma. Ai ta dai aka an sa hannu. Allahu akbar. Mun gode Allah, gode Allah, gode Allah. Allahu akbar. Allah ya ba mu albarkar su da yawa. Mun gode Allah, muna yi wa shugabanninmu sanda za su hana rabbika rabbil alamin. Wa salamu
Alhamdulillah.